Shin ka taɓa tunanin yadda ake ji idan aka binne mutum da ransa? Ka rufe idonka na sakan 3. Duhu, shiru, a ce babu iska kuma babu hanyar fita. Wannan ba fim ba ne kuma ba tatsuniya ba ce, wannan wani labari ne ingantacce, labarin wasu mutane guda uku da suke tafiya, amma suka tsinci kansu a cikin wani babban kogo inda wani ƙaton dutse ya rufe ƙofar fita. A wannan lokacin ƙarfinsu ya ƙare, dabararsu ta ƙare, babu wanda zai ji ihunsu, babu wanda zai san inda suke. Mutuwa tana kallonsu a cikin ƙwayar idanunsu. Shin yaya suka yi suka fita daga wannan kogon? Wace irin addu'a suka yi ta sanya dutsen da mutum 100 ba za su iya turewa ba ya matsa da kansa suka fito? Domin jin yadda ikon Allah yake aiki a lokacin da kake tsammanin ƙarshenka ya zo. Labarin ya fara ne da wasu abokai guda uku, matafiya. Suna tafiya a cikin jeji, kwatsam sararin samaniya ya canja, gajimare ya haɗu, gari ya yi duhu, sama ta yi baƙi ƙirin, iska ta fara kaɗawa da ƙarfi. Daga nan sai tsawa ta fara, ai kuwa sai ga ruwan sama ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Domin ceton rayukansu sai suka hango wani kogo a kusa da wani dutse, sai suka ce, "Ku zo mu je mu shiga ciki har wannan ruwan ya ɗauke." Sai suka shiga cikin wannan kogon suna haki, suna shafe ruwan jikinsu. Ana cikin haka kwatsam sai wani abu mai firgitarwa ya faru. Daga saman dutsen wani ƙaton dutse babba ya gangaro ƙasa sakamakon ƙarfin ruwan saman da iskan da ake yi, kuma sai dutsen ya faɗo daidai bakin ƙofar kogon ya toshe ƙofar fita ruf, babu hanyar fita. Ai kuwa sai kogon ya yi tsit, duhu ya mamaye ko'ina. Suka yi ƙoƙarin tura dutsen, suka tura, suka tura da iya ƙarfinsu gaba ɗaya suna cewa, "Bismillah, ɗaya, biyu, uku," suna turawa, amma dutsen ko gezau, ya yi nauyin da ya fi ƙarfin mutum. A nan suka gane cewa sun shiga ƙabari fa na har abada, domin ba su da mafita ta yadda za su yi su fita. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "'Yan uwa, mun shiga uku fa, wallahi ba mai iya fitar da mu daga wannan sai Allah." Bayan dogon tunani na rashin mafita, sai wata shawara ta faɗo musu, suka ce, "Kowa ya tuna wani aiki na ƙwarai da ya yi a rayuwarsa, mu roƙi Allah da albarkar wannan aikin ko Allah zai cece mu." Daga nan suka fara, sai na farkonsu ya fara magana, yana kuka yana addu'a yana roƙon Allah yana cewa, "Ya Allah, ka sani ina da tsofaffin iyaye guda biyu, kuma al'adata ce kullum idan na dawo daga kiwo nakan tatsi madara in kai musu su sha, kafin nan sai in baiwa matata da 'ya'yana. Ranan nan na makara a daji, da na dawo sai na iske iyayena sun yi barci saboda yunwa ta ishe su. Har yarana suka zo kan ƙafafuna suna kuka suna neman abinci, amma na ƙi in ba su madarar nan har sai iyayena sun fara sha. A haka na tsaya a kusa da gadon iyayena riƙe da wannan kwanon madarar ina jira domin su tashi daga bacci. Ban kuma tashe su ba don kar in katse musu barci, kuma ban bai wa yarana ba domin kada in gabatar da su a kan iyayena. Haka na yi ta tsayi har alfijir ya hudo, da suka tashi na ba su suka sha, sannan ne na bai wa iyalina. Ya Allah, idan na yi wannan aiki ne domin ka kawai da neman yardarka, to Allah ka matsa mana wannan dutsen mu ga haske." Ai kuwa yana gama addu'ar nan sai suka ji ƙar dutsen ya ɗan matsa kaɗan, haske ya shigo cikin kogon, amma har yanzu ba za su iya fita ba saboda dutsen bai matsa sosai ba. Sai kuma na biyunsu ya karɓi addu'ar shi ma ya fara, yana cewa, "Ya Allah, ka sani akwai wata 'yar kawuna da nake so, so mai tsanani irin wanda namiji yake yi wa mace. Na neme ta, amma ta ƙi amincewa.
Ranan nan tsananin yunwa suka yi mata yawa, sai ta zo wajena neman taimako. Sai na ce mata zan ba ta kuɗi dinare 120, amma da sharaɗin za ta yarda da ni saboda in biya muradina. Amma saboda tsananin yunwa sai ta amince. Lokacin da na samu dama a kanta har na zauna a tsakanin ƙafafunta, sai ta fashe da kuka ta ce, "Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka keta mutuncina sai ta hanyar halal." Kalmar nan ta daki zuciyata, duk da ina son ta kuma ga dama ta samu, amma sai na tashi na bar ta, na bar mata kuɗin, kuma daga ranar na bar aikata aikin alfasha saboda tsoronka. Ya Allah, idan na yi wannan ne domin tsoronka da neman yardarka, ka buɗe mana wannan dutsen. Ai kuwa kwatsam dutsen ya sake matsawa ƙar, amma dai har yanzu ƙofar ta yi ƙanƙantar da ba za su iya fita ba. Sai na ukunsu ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ya Allah, na taɓa ɗaukar wasu ma'aikata aiki, na biya kowa haƙƙinsa in ban da mutum ɗaya da ya yi fushi ya tafi ya bar mini haƙƙinsa ya ƙi karɓa, wanda wannan haƙƙin nasa bai wuce mudu ɗaya ba na hatsi. Ban ci haƙƙinsa ba. Sai na ɗauki wannan mudun hatsin na siyar da shi daidai adadin kuɗin, sannan na sayi dabbobi da wannan kuɗin nasa. Na ci gaba da kiwonsu har suka hayayyafa suka zama garken shanu da raƙuma masu yawa. Bayan shekaru masu yawa, mutumin nan ya dawo mini cikin talauci ya ce, "Bawan Allah, ka bani haƙƙina da na bari a wajenka shekarun da suka wuce." Sai na nuna masa garken dabbobin nan na ce, "Duka waɗannan dabbobin naka ne." Ya yi mamaki ya ce, "Kada ka yi mini izgili mana." Na ce masa, "Ba izgili nake maka ba, kuɗinka ne na juya, kuma wannan ne ribar da wannan kuɗin naka suka haifar." Ai kuwa mutumin ya kwashe dabbobin gaba ɗaya ya tafi bai bar mini komai ba. Ya Allah, idan na yi wannan riƙon amanar ne domin neman yardarka ba don komai ba, to ka fitar da mu daga wannan kogon. Ai kuwa nan take dutsen ya yi wani irin ƙara mai ƙarfi, ya matsa gaba ɗaya, ƙofar kogon ta buɗe, hasken rana ya haska fuskokinsu. Sai suka fito suna cikin farin ciki, suna tafiya, suna fara'a, suna gode wa Allah. Subhanallah, kun ga fa'idar aiki don Allah? Waɗannan mutanen ba iyawarsu ce ta cece su ba, ba kuma ƙarfinsu ne ya cece su ba, ba kuma dukiyarsu ce ta cece su ba. Ayyukansu na ɓoye su ne suka cece su a ranar da suke buƙatar ceto. Tambaya a gare ku, ya ku ‘yan uwana, shin idan yau dutse ya rufe ƙofar ɗakinka, wane aiki na ƙwarai kake da shi wanda za ka iya roƙon Allah da shi domin ya kawo maka ɗauki? Shin kana kyautata wa iyayenka? Shin kana tsare mutuncinka? Shin ko kana riƙon amana? Mu yi ƙoƙarin gyara al'amuranmu da Allah a lokacin da muke cikin jin daɗi, domin Allah ya kula mu a lokacin da muke cikin tsanani. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka danna mana liking na wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Allah ya fitar da mu daga kowace irin ƙunci alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi ciki kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.